Maganar da muka yi jiya ne nake cewa yau za mu yi ta in Allah yadda. Akwai littafin nan na Imam Ghazali mai suna Bidayatul Hidaya. Idan mutum ya samu dama ya duba cikin littafin, akwai Kitabul Juma'a, Kitabu Adabul Juma'a, laduban ranukan Juma'a. To a cikin wannan littafi ya faɗi irin laduban da ake buƙatar mutum ya yi, wanda idan mutum ya yi wannan laduba, to in Allah yadda, Allah in ya karɓe shi, to zai ga wannan abin da ake magana kansa. An fahimta? Kuma akwai zuwa masallacin Juma'a da wuri a ranar, bayan ka gama shirye-shiryenka na laduban wannan rana, sai ka sa kaya farare, ka yi duk wasu abubuwa, ka yi iya bakin wajen gudun haramun. Ka san da yawa Allah baya karɓa addu'a saboda haramun muke ci. Ina fatan gani, ai haka abin yake yi, ko ba haka ba ne ba? Wa qad wa guziya bil harami fa anna yustajabu lahu. To duk mutumin da ya zama to bai da giza'i sai haram, to wannan kuma sai dai haƙuri kuma. Yawwa, in kaga Allah ya ma amsa maka addu'a ko yana amsa maka bayan haramun kake ci, to ana maka istidraji ne. Sanastadrijum min haythu la ya'lamun. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka wannan kenan. Idan mutum ya sami dama yayi wannan, sannan yayi nafila raka'a huɗu. Wannan nafila raka'a huɗu za mu je shi ga zan ya kawo a cikin tafin nasa, shi da ake yin wato Fatiha da qul huwallahu 50 50. Kowace raka'a qul huwallahu 50 za a yi har zuwa a sauke ta baki ɗaya. Idan dai mutum ya yi ta, ya zo a cikin asari, to ba zai mutu ba sai an nuna masa gurin zamansa a cikin aljanna. Eh, in dai mutum ya yi bisa wannan ƙa'idodin da aka faɗa, sannan ya zo wannan nafila a raka'a huɗu. Kuma kowa ya san raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama yake ko, kamar yadda muka sani a karatunmu na baya, salatul laili masna masna. Na da safen me? A masallacin Juma'a ake magana. A masallacin Juma'a, masallacin Juma'a shi za ka ci ka zo da wuri. Shi malamin ya faɗa a cikin littafin, za ka mu karanta wannan littafin dan ba lokaci dama da yake yau na alƙawarin Allah yau za a ƙare da an to da shi littafin an karanta shi, amma ko ba karanta ba wannan ya ishe ka abubuwan da cewa abu a yi ladabi, a yi waye da sauransu, adabul Juma'a ne. An gane ko? Za mu ji malamin ya kawo shi a cikin jawaban nasa ma ya faɗi cewa a kama yi niyyar yin azumi ranar Juma'a, amma ka haɗa da ranar Alhamis ko ka haɗa da ranar Asabar, saboda nasi da ya zo akan haka. An fahimta? Yawa, duk za mu ji irin wannan. Saboda ka duba shi da Allah, littafi ne muhimmi. Bidayatul Hidayati sunansa, Bidayatul Hidayati, mafarin shirya. Eh, aka duba shi za a ga irin abubuwan da malamin ya tattara su a ciki. Shine ai mun karanta shi ma a zaure ko mun karanta shi a masallaci, Bidayatul Hidaya. Da muna karanta shi a masallaci lokacin da ake alamus a ran alamu karatun mu na Ashfa.